Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa Shugaba Trump ya tabbatar da cewa a wannan lokaci babu shakka za a samu wato gagarumar nasara a wato zaman tattaunawar da aka yi da wato shugaba Trump ɗin da kuma wato takwaransa wato Vladimir Putin akan batun wato tsagaita wuta tsakanin wato Isra'ilan da kuma wato tsakanin wato ƙungiyar wato tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine. Kamar yadda ƙasar ta wato Gaza ita ma ake neman wato tsagaita wuta a wannan lokaci tsakanin mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falastinawa. A Najeriya kuwa, za ku ji yadda 'yan ƙasar na ci gaba da cece kuce a kan batun wato sauya sheka da wasu wato 'yan siyasa ke zuwa jam'iyya mai mulki. Wa alkawari ne yasa wato suke aikata hakan? Sai ka biyo ma cikin labaran namu domin ka ji dalili akan haka.
Jigajigan jam'iyyar Democrats da Republican a sassan Amurka na ta wallafa saƙon ƙarfafa gwiwa ga Joe Biden bayan likitoci sun gano yana ɗauke da cutar kansar mafitsara mai haɗarin gaske. Cutar ta yaɗu a cikin ƙasusuwan tsohon shugaban, amma likitoci na ganin zai iya samun sauƙi. Donald Trump ya aiki da saƙon fatansa na ganin tsohon shugaban mai shekara 82 a duniya ya samu sauƙi. Barack Obama ya ce yana da yaƙinin tsohon mataimakin nasa zai nasarar yaƙi da wannan cuta.
After he started running for re-election, there was plenty of polling
Wakilin BBC kenan yake bayani akan lokacin da Mr. Biden ya nemi tazarcen, irin fargabar da aka riƙa nunawa kenan game da lafiyarsa da kuma shekaru, kuma hakan ne ya sa ya haƙura. Isra'ila ta ce za ta ba da dama a shigar da takaitattun kayan abinci Gaza, matakin da zai kawo ƙarshen makonni 10 da datse duk wani yunƙuri na kai tallafi yankin da ke cikin barazanar matsananciyar yunwa. Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce matsalolin yunwa da ake ciki za su zame musu matsala a sabunta sabbin hare-hare kan ƙungiyar Hamas.
Israel's continuing blockade of Gaza, which it said
Wakilar BBC kenan ke bayanin kan yadda Isra'ila ta shiga wani yanayi na matsin lambar ala tilasta ɗage takunkumanta a Gaza. Sai dai har yanzu babu cikakkun bayanai kan lokacin da kuma yadda za a kai kayan agajin. Sama da Falasɗinawa 130 aka ba da rahoton kashewa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata a Gaza. Wani binciken BBC ya bankaɗo yadda ake safarar ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 15, ana tilasta musu harkar haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, sannan a ci zarafinsu ta hanyar lalata a sassan Afirka ta Kudu. Labarai da shaidu da aka tattara daga tsoffin wuraren da aka yi ko in ce ake irin wannan harka ta ma'adinai. Masu bincike da ƙungiyoyin agaji sun ce gungun 'yan daba na yaudarar yara daga ƙasashe makwabta, inda galibin su ke karkarewa cikin akubar cin zarafi da ke ta musu haddi. A shekarar da ta gabata, dubban mahaƙa ma'adinai ta haramtacciyar hanya sun makalle a ƙarƙashin ƙasa na tsawon watanni sakamakon fargabar kamen 'yan sanda a yankin Stilfontein. Akalla mutane 78 suka mutu, sannan akwai yara sama da 30 da suka ba da labarin yadda aka riƙa cin zarafinsu. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An shafe daren jiya ana tattaunawa tsakanin Birtaniya da Tarayyar Turai yayin da Prime Minister Keir Starmer ya dage ko in ce ya dage kan sauya alakar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Mr. Starmer zai gana a yau Litinin da kuma shugabannin Tarayyar Turai a London.
It also pledged to improve the trading relationship.
Wakilar BBC kenan ke bada bayanin yadda tattaunawar da aka yi ta ƙunshi cimma sabbin yarjejeniyoyi da suka shafi kasuwanci da tsaro da harkar kifi da kuma ci gaban matasa. Ana fargabar watakil wannan tattaunawa ta sake fama raɗaɗin ficewar ƙasar daga Tarayyar Turai, wanda tuni jam'iyyu masu sassaucin ra'ayi a Birtaniyar ke bayyana yarjejeniyar da wani salon miƙa wuya. Dan siyasar nan mai sassaucin ra'ayi wanda ke goyon bayan kulla alakar kud da kud da Tarayyar Turai ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a Romania. Nicușor Dan ya doke abokin hamayarsa George Simon mai tsatsauran ra'ayi A jawabin murna da ya gabatar, Mr. Dan ya faɗa magoya bayansa cewa daga gobe za a shiga sabon babi na gina ƙasar Romania. Shugabar hukumar gudanarwar Turai Ursula von der Leyen ta ce masu zaɓe sun yi dabara wajen kafa tarihin gina ƙasarsu da kuma ganin ta samu ci gaba mai ɗorewa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya aike sakonsa na taya murna. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da aka ji wata cikin labaran duniyar, shugaba Trump ya sake nanata cewa Amurka za ta fice daga ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine idan har ba a samu ci gaba a tattaunawar tsakanin Rasha da makwabciyar ta ba. Mr. Trump na waɗannan jawabi ne ga manema labarai a fadar White House bayan kammala tattaunawar sa'a biyu tsakaninsa da shugaba Putin ta wayar tarho. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Zariya zuba ido a ga ko wannan karan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu albarkacin tattaunawa tsakanin shugaba Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, da kuma fatan hakan zai buɗe wani shafi na ƙoƙarin da aka jima ana yi na tabbatar da zaman lafiya a Ukraine. Alamun farko da suka fara bayyana zai shine babu wani kwakwaran batu da aka amince da shi. Ko da yake Mr. Trump in ya ce za a fara tattauna kan kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Rasha da Ukraine ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma ƙara da cewa
We just spent 2.5 hours talking to Vladimir Putin.
Ya ce mun shafe awa 2 muna magana da Vladimir Putin, kuma an samu ci gaba a ƙoƙarin da ake yi na dawo da zaman lafiya Ukraine da halin da ake ciki a can, kan yadda a kowane mako ake kashe matasa 5,000. Ina cike da fatan ganin mun yi wani abu a kai, kuma mun yi magana da shugabannin ƙasashen Turai kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin nan. Sai dai Mr. Trump ɗin ya ce abu guda ɗaya ne zai janyo na kasu a ƙoƙarin da ake yi shine girman kai, ko da yake bai ambaci daga wani ɓangare aka samu hakan ba. To amma a bayyana take karara wannan ga Mr. Putin ne, ganin yadda aka yi ta kai ruwa rana kafin ya amince a hau teburin sulhu da kuma kin zuwa birnin Santambul na Turkiya a makon da ya wuce, kamar yadda takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi, duk da ƙoƙarin cimma tsagaita wutar.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi. Ana tare da sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, bayanai na ƙara fitowa dangane da zargin da wasu ke yi cewa 'yan adawa masu sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki a ƙasar suna yin haka ne bisa alƙawura daban-daban da aka yi musu. Mafi yawan masu sauya shekar dai suna kafa hujja ne da rikicin cikin gidan jam'iyyunsu wanda suka ce tilasta musu ficewa domin samun mafita. Amma bayanan da ɓangarorin da lamarin ya shafa ke yi na nuni da cewa kowa da irin hanyar da ya bi domin kaiwa ga matakin da ya ɗauka. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Guguwar sauya sheƙa ta baya-bayan nan a siyasar Najeriya ta ɗauki hankali ne saboda dalilai da dama, daga cikinsu akwai ganin cewa a wannan karan hakan na faruwa ne tun kafin a buga gangar neman takara, irin lokacin da a baya aka saba ganin wannan sauyin sheƙa. Kwatsam kuma sai zargi ya fara fitowa cewa 'yan adawar suna ɗaukar matakin sauya sheƙa ne saboda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta lasa masu zuma a baka. Amma daraktan yaɗa labaran ofishin jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Bala Ibrahim, ya ce babu gaskiya a cikin wannan zargi.
An yi musu mummunan zato, wannan ba daidai ba ne. Mu a jam'iyyance, idan takara kake son tsayawa, za a baka dama ka taka rawar da ta kamata ta yadda za ka iya cimma nasara a abin da kake nema.
Babu wani alkawari kenan da aka yi masu.
Mu dai a jam'iyyance abin da ake yi shine a tabbatarwa mutum cewa za a yi adalci. Wanda ya shigo da wanda ya tarar a ciki dukkaninsu suna da haƙƙi daidai da daidai da kowa, babu wani wanda ya fi wani.
Sai dai yayin da jam'iyyar APC ke musanta zargin cewa ta yi wa sabbin amaren nata alkawari ne kafin sayo shekarar tasu, Sanata Suleiman Kawu Sumaila mai wakiltar Kano ta Kudu, ɗaya daga cikin waɗanda suka cire rigar adawa suka kuma mai gurbin ta da ta jam'iyyar APC, ya ce dama can siyasa tsari ne na ba ni gishiri in ba manda.
Magana ce ta interest, dukkanin wata yarjejeniya da za a yi ta siyasa dama a haka take. Har yanzu nan muka iya samu aka zo za a yi mana aiki daga Wudil ɗin nan zuwa Gaya. A shekara ɗaya mun yi ƙididdiga sama da mutum 200 sun mutu akan wannan hanyar. Shekara da shekaru an ƙi a yi wannan aikin. Ta irin wannan tattaunawa har muka samu za a zo a yi wannan aikin a naira biliyan 120 da wani abu. Shin kowace jam'iyyar ce ta kafa, mai muke nema a zo a yi mana ne?
Idan ka samu ƙofa laifi ne? Ka san fa mu siyasa muke yi, jam'iyyar siyasa muke yi, zaɓen siyasa muka tsaya. Ba wai 'yan ƙungiya ne ta civil society ko kuma wani influencer na social media. Mu yi muke yi domin mutane su ga zaɓen da aka yi mana an biya buƙatar wannan zaɓen.
Amma a ce shi wannan bukatun da aka biya ko da ake biya ba iya cin masu, kana cikin jam'iyyar ka da aka zaɓe ka ta NNPP.
Idan yanayi ya kasance ya zaka iya yi, ka san yadda harkar siyasa take a Najeriya. Ka san irin yadda abubuwa suke, winners take all ake yi.
Wato waɗanda suka yi nasara su za su kwashe komai da komai kenan.
Ya za ka iya yi kuku biyu ko kai ɗaya a cikin majalisa?
Sanata Suleiman Kawu Sumaila ya kuma yi zargin cewa baya
Wanda babu shakka, kamar yadda kuka ji wato a cikin labaran namu, batun wato sauya sheka na wasu 'yan siyasa a ƙasar Najeriya na ci gaba da jawo hankalin wato 'yan ƙasar, musamman a wannan lokaci da wato gabatowar zaɓe ke ci gaba da karatuwa. Sai dai wato irin wannan batu bai taɓa kasancewa a Najeriya ba, wanda aka fi sani da cewa sai gab da wato zaɓe wato mutane ke sauya sheƙa. Amma a wannan lokaci tun wato tenuwa bata wato tun a wato tenuwa ta biyu, wato a shekara 2 da wato hawa mulki kenan, wato akwai shekaru 2 a nan gaba, ya sa tun a yanzu wasu na fara wato sauya sheka daga wato jam'iyyunsu zuwa wato wasu jam'iyyun a ƙasar ta Najeriya. To ma sauraro, mene na ra'ayinka akan wannan batu da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, akan batun wato sauya shiga da wasu wato jam'iyyun adawa a ƙasar ta Najeriya ke yi? Mu dai mai sauraro na makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribe, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.